Barkamu da sake saduwa da ku a cikin tashar nan tamu ta Kimiyya a Hausa. Yau za mu ci gaba da cikin shirinmu na Python 101. Wannan kuma ita ce haɗuwa ta 21. So kamar yadda muka ga Python 101 kashi na 20, muna magana kan list. So yau za mu ci gaba da magana a kansa. List, yau za mu yi magana method ɗin da ke cikin list, kuma za mu ga yadda ake coding ɗinsu a taƙaice. So kamar yadda kuka gani a allonmu, wannan shine ake kira list method. So ga method ɗin na lissafo wasu daga ciki, kuma insha Allah za mu ga wasu daga cikin yadda ake coding su, mu ga amfanin su. Kamar yadda sunan sai bada, aikin su kenan: insert, append, extend, remove, pop, clear, sort, count, reverse, copy and index. So waɗannan su ne kaɗan daga cikin method ɗin da ake using wajen list, kuma za mu ga amfanin su a nan gaba kaɗan. So bari mu ɗauki kamar insert, append mu gani, domin na lura cewa a aikace za su fi daɗin bayani ba a turance ba. So yanzu za mu je cikin Python editor. Wannan ita ce PyCharm da muke amfani da ita wajen editing code. So alal misali zan fara da declare variable, sai in sa list a ciki, tunda wannan method ne da muke magana na list ne, sai ya kamata muna da list din, sai muga amfanin su a taƙaice. So za mu sa square bracket din, za mu tuna baya, sai mu sa values. Kamar yanzu ina iya sa values randomly, kuma kowace element ana raba ta ne da comma, ita ke bambance element bayan wani bayan wani haka. So ina sa values ne randomly, kamar ga na haka. So wannan values na rubuta su ne randomly don mu gwada wannan method da muke magana kenan. Bari in je in printing a, mu ga abin da za mu samu. Wannan duk abin da muka sani ne a baya. Gashi na running, ina so in ga ya fito min da sakamako na value in a, wato abin da ke cikin list ɗin. Kun ga list ɗin nan, exactly abin da ke ciki ne a nan sama, lafiya lau. So bari mu zo nan mu yi fara amfani da method ɗin nan. Na ba da tazara tsakani domin in sa method ɗina. Zan ɗauko a domin ita ke da list ɗin a ciki, sai in sa dot dot. Kuma ina iya ɗauko, kun ga gajerin method ɗin da muke iya amfani da sunan ciki, a ciki suna da yawa, kun ga da yawa ne. So duk wasu method ne wanda you can call su baka sakamako. So in na sa a, sunan variable ɗin kenan inda list ɗina yake ciki, sai in sa mai dot, sai in ɗauko kamar yanzu alal misali append. So append shi method ne na list wanda za mu ga amfanin ta yanzu. Tana sa mana abu ne a ciki, cikin list, wanda kamar yanzu muna so mu ƙara. Yanzu kun ga list ina kwata-kwata ciki babu 20 a ciki. So ina da list ɗin already. Idan program ne nake designing ko kuma wani abu ina so in updating list ɗin, zan sa append, sai in sa abin da nake so, value ko element ɗin da nake so ta shiga ciki. Kun ga na sa 20, kuma list ɗin na ainihin namu list ɗin ma babu 20 a cikinsa, nan ma babu 20, amma na yi appending 20, wato na ba da uzini, wato a ƙara min da 20 a ciki list ɗin. Kuma kun ga a ƙarshe, index ɗin ƙarshe ya samu ita, kun ga 20 nan ta fito. Wannan shine method ɗin append, amfanin shi kenan a ko ina ko ka samu kanku kuna so ku using insa. Yanzu kamar alal misali bari in goge append ɗin nan, sai in ɗauko wata method ɗin kamar yanzu insert, sai mu ga me bambancin insert da append. Dukkan su suna sa abu ne ciki ba, amma insert yana baka izini ka sa a ina kake so ka sa shi, index 1 ne ko index 2. Index 1 mun san shine wajen da 61 ɗin take ciki, ba kamar append ba, kawai ya samu shi a ƙarshe. So yanzu nan sa insert, sai in sa index inda nake so in sa shi, index 1, sai 20 ce nake so in kai ta index 1. Kun ga yanzu 20 ba ƙarshe ta fito ba, a index 1 ta fito. Wannan shine bambancin append da insert. Sannan bacin append kuma muna da extend. Extend kuma, bari ku ga amfanin sa. Extend shi ma yana sa abu ne ciki. So extend, amma bari ku ga in ba da example, baya ɗauka integer shi extend, ba string yake ɗauka. In na ɗauki kamar alal misali na sa Amina, sample random name ne na choosing, na ɗauke shi a samu ita cikin list ɗin, kuma extend na using, sai in ƙara running, sai mu ga ya za ya fito min da ita Aminan na a cikin list ina. String ne wannan. Kun ga Aminan ya watsa mu ita, A daban, M daban, I daban, N daban, Aminu ma ne na sa ko, right? So this is it. So kun ga shi extend kenan. Bari ɗin dawo baya kaɗan mu ƙara sa append. Yanzu maimakon extending ɗin Aminu, sai mu sa appending ɗin Aminu, sai mu sa shi mu ga bambancin append da kyau da ana da extend sosai. So da wannan na tabbata zai mana bayanin sa dalla dalla da shi, da kun gani za ku fahimta. Kun ga yanzu shi append ya samu Aminu a ƙarshe, right? Na sa ina so in sa Aminu a farko ko a tsakiya, sai in sa insert, right? Amma yanzu append na sa ya fito mashi ƙarshe. So me bambancin append da extend? Extend kun ga abubuwa ne masu kwara kwara. Extending din Aminan ya ɗauki kowace harafi na Aminu aka samu ita cikin list ina ɗaya bayan ɗaya. Kun ga wannan bambanci kenan. So idan muka dawo nan wajen na fidda wannan, yanzu mai in sai in ɗauko wani method ɗin. Muna da sort. Sort kuma mun san shi kamar da sunan ya ba da, jera man su za a yi. Shi bai ɗauka argument for now, ina iya ɗauka shi without argument, kuma ina iya sami argument. For now mu ɗauke shi simple, sai mu running. Kun ga number tawa yadda take, ba a rigici ba, a sorted take ba. Kun ga wata number babba ce, wata karama ce, ba a jere ba. So kun ga jero mun su a kan tsari 1 1, saboda su equal ne shi yasa jero su. Sannan sai biyu, sai huɗu, sai shida, girma girma, sai 10, sai 61. Kun ga wannan shine ake kira sort method. Shine amfanin sa ya gyara ma method ɗinka based on wanda ke so. So mun ga yadda ake sa abu, mun ga yadda ake jera su. Sai mu ga kamar yanzu remove. Remove shi ma method ce wanda ake amfani da ita. To sai ka ɗauki wata number ce kake so ka removing, kamar yanzu 61, ita tana cikin list ɗin. So nake ta nan babu 61, wannan 61 ɗin. Sai in running, sai mu ga me za mu samu. So kun ga yanzu babu 61 a cikin list ɗin. Kun ga shine amfanin remove a cikin method ɗin da muke da su. Sannan bacin remove wannan, kun ga guda ɗaya je fidda mun. Akwai clear. Clear kuma, kun ga clear, bari mu ga amfanin sa. Shi bai ɗaukar variable, bai ɗaukar argument a cikin bracket ɗinsa, zai bar shi a empty, zai ma clearing ka samu empty list. Kun ga yanzu list ɗin ba komai ciki saboda na yi clearing komai. Clearing kenan, clear kenan. So sannan akwai pop, right? Pop shi kuma yana ɗauka abun ne kamar stack. I believe you know stack. Stack kamar buhu ne, right? Ana sa abu ne ta saman sa, ana fidda abu ta saman sa, ba a fidda ta ƙasan buhu so da ƙasan shi ɗinke yake. So shine abu da ake kira stack. So popping shine ka fitar da abu daga ciki. Sannan yanzu alal misali ina iya cewa I mun popping 2, ina iya fidda 2 daga cikin wannan stack ɗin, right? So zan me ya fitar man da shi? 0, 2. Kun ga yanzu me ya fitar man da shi? Index 1, index 0, index 1, index 2, 1 ce wajen. Kun ga yanzu babu 1 a wajen, right? Ita ce ne popping out. So wannan kaɗan daga ciki kenan. Ku biyo mu gaba domin mu ƙara fahimta abin da kakan iya yi da Python. Mun fahimta, mun gode, mun gode. Muna son ku inga ba mu tambayoyi, ku inga sharing bidiyon mu, ku inga liking, sannan kuma ku ba mu shawarwarin da ya dace. So mun gode, mun gode.